Shi ma sakataren kwamitin asusun tallafawa marayu na garin Tokarawa, Malam Manir AA, ya gabatar da jawabin ayyukan kwamitin na shekarar da ta wuce da irin aikace-aikacen da suka gabatar. Ga abin da yake cewa.
Uban ƙasa kuma uban wannan kwamiti namu na marayu mai albarka, da 'yan majalisunsa da sauran masu unguwanni, sauran manyan baƙi, malamai da sauran almajirai da ɗalibai uwana, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Na tsaya a nan ne kamar yadda mai gabatarwa ya ce zan gabatar da rahoton ayyukan da wannan kwamiti na mai albarka yi a shekarar da ta gabata a matsayin sakataren wannan kwamiti. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wannan kwamiti mai albarka, cikin ikon Allah, ya samu nasarori na yin wasu ayyuka cikin shekarar da ta gabata. Daga cikin ayyukan akwai kwamiti ya gudanar da taruka kan harkokin marayu cikin shekarar da ta wuce guda ɗaya har guda 24. Wannan ba ƙaramin nasara ba ne idan mun kalli yadda shagulgula mutane suke a gabansa, amma duk da haka aka iya gudanar da taruka guda 24. To gaskiya wannan ma nasara ce, wanda idan za a haɗa akan tarukan da aka yi bare da bare wancan, mun yi taruka guda 75 kenan. To ko minti biyar biyar ake, ina gani wannan ma nasara ce. Na biyu, an gabatar da rabon kayan abinci lokacin azumi ga marayu har sau biyu cikin azumin kenan. Na farko, an raba marayun manyan buhunan shinkafa masu 50 kg guda 26, buhu 26 mai 50 kg, da kuma taliya katan 41, wanda zan iya tunawa taliyar IRS an raba musu kasan farko. Sai kaso na biyu, an raba gero buhu 10, shinkafa 'yar kura kwano 40, buhu dindi kenan, sai wake, farin wake ba na aure ba, farin wake na shinkafa da wake, shi kuma kwano 40, shi ma buhu guda, sai kuma sauran wata shinkafa 25 kg, ƙaramin buhu wanda ake sha ɗan matan biri, to shi ma an raba guda ɗaya. Sannan sai abu na uku, an raba kayan abinci ga sababbin gidajen marayu, wanda bayan an gama program ɗin azumi su kuma Allah ya sauka musu kuma da nasu ibtila'in na rashi. To waɗannan gidajen an raba musu sauran masara buhu 2 da take a ƙasa, sai kuma taliya katan 5 aka raba. Wannan shine kaso na ƙarshe na abinci kuma na uku. Sannan sai abu na huɗu, an yi wa yara marayu 10 kayan sallah ta kan kwamiti, wadda marigayi Abdurrauf Umar Garko Tokara, Allah ya masa gafara, Allah ya masa rahama, ya kula da bayansa, shine yakan yi musu, amma ta kan hanyar kwamiti. Kwamiti yake ba dama ya ba da mutum 10, kwamiti ya zaɓo a kai su a yi musu ɗinkin sallah. Allah ya masa gafara da rahama. Sannan sai abu na biyar, shigar da marayu guda 60 a makarantun firamare da sakandare, primary 1, JSS 1 da kuma SS1. Kafin shigar da su a wannan shekarar, wannan mutum 60 ba sa zuwa makaranta. To wanda ko bai kamata a ce dan mutum ya rasa mahaifinsa kuma a bar shi ba za shi makaranta ba. To ciki ko Allah kwamiti ya ƙoƙari ya samo musu admissions a respective makarantun nan na primary da secondary, babba da karama, suka koma zuwa makaranta su 60, wadda waɗannan adadi an saba musu da kayayyakin rubutu da karatu a item 6 kenan, da kuɗin ya kama 278,000. Kwamiti ya sai musu littattafai na karatu da na rubutu, wadda SS1 da SS2 daga cikinsu su har mathematical sets ma aka sai musu, aka ƙara musu domin suna da buƙatarsa, amma ɗan primary 1 ko JS1 bai da buƙatar wannan. Abu na bakwai a gurguje shine ci gaba da ziyarar makarantun da marayunmu suke domin bibiyar harkokin karatunsu, domin ba su shawarwari da ƙarfafa gwiwa. Saboda haka akan bibiyi karatuttukan su domin a tabbatar da suna zuwa, ba ana tufka ta baya tana warwarewa ba. Sannan sai abu na takwas, ƙulla alaƙa da asusun marayu ya yi, wannan kwamiti kenan, da sauran takwarorinsa na sauran ɓangarori Na wannan jiha tamu. Daga ciki akwai National New Charter Coalition of Progressive Consortium, NCPC, wadda take ƙarƙashin kulawar Dr. Askiya Muhammad Nasir Kabara, shine shugabanta ta ƙasa. To yanzu wannan kwamiti namu na garin Tokara mai albarka mai kula da harkokin marayu yana da alaƙa da wannan ƙungiyar. Suna ka duk sanda wani tallafi makamancin wannan kamar yadda suke yi taso, to insha Allah muna cikin waɗanda za su kalla su ba mu abin da ya sawwaka. Sannan sai ƙarfafa mu'amala tsakanin shugabanni da mambobin wannan kwamiti. Abu na 10, ci gaba da tantance adadin ƙasar Tokarawa, wanda a wancan lokacin, a bara kenan, banda yanzu ba mu shigar da tantancewa wannan da aka yi ba, marayun mutum 700 ne. Mu kalli mutum 700. Suna ka lalle ba abu ne mai sauƙi ba, suna da buƙatar kulawa da kuma agaji, musamman a wannan lokaci da ya kasance rayuwa ta yi tsada fiye ko sama da duk wani lokaci da ɗan adam zai iya tunani. Wanda yake da uban ma shi ba yana buƙatar kulawa, balle kuma da shi ba ma ya ganin uban nasa. To lallai akwai buƙatar mu taimaka musu. Kuma hallau dai akwai mun ɗan yi kara, ɗan adam ne za a iya yin kuskure a cikin harkokin kayan sallah da akan yi wa marayu. Yanzu na iya tunawa da shi ma mai girma walin Tokara, Honorable Sani Ibrahim Baban Kowa, yana yi wa marayu kayan sallah a duk sallah kamar yadda muka ambata a baya. Muna fatan Allah ya saka musu da alkhairi, ya ƙara musu ƙwarin gwiwa. Waɗanda suka rasu, musamman marigayi garkuwar Tokara Alhaji Abdurraf Umar, Allah ya masa gafara, ya zama gayan bayansa. Kuma dama haka rayuwa take, idan kana son Allah ya kula da bayanka, to kai ma ka daure ka kula da bayan wani. Idan mun kalli yadda aya kisa.